Kan bijimin malamai, ba ni da malami irin Malam Jafar. Ya koya mana aƙida ta riƙon gaskiya da amana, babu ƙarya, babu yaudara, kuma ga jarumta. Duk wannan ya zauna da Malam Jafar bai yi wannan ba, to ina tabbatar maka bai zauna da Malam Jafar ba. Har gobe ina alfahari da Malam Jafar, kuma ba na jin zan sake samun malamin da na gamsu da shi, na yadda na zama maridinsa irin Malam Jafar Mahmud Adam. Wannan ya faɗi gaskiya. To amma abin da nake so in gaya masa, ai ni ban yi kuɗin goro na ce duka malamai ba, ca na ce wasu daga ciki. Amma saboda ina son a taya shi rigimar, sai i maza i kawo waɗannan malamai. To ni bari in gaya maka, kan ɗaki ne ni sai an taru. Don haka tunda ka ce za ka iya wasan jifa, to gani ga ka. Kaduna. To kaga a matsayinsa na ɗalibin ilimi ya kamata i min adalci. Ni da na ce na ga malamai sun sa sitati suna zazzare idanuwa a Nijar. Gaskiya ne, ba zan janye wannan magana ba. Amma inda bai yi adalci ba, da ice na ambaci 'yan ɗariƙu gaba ɗaya. Tunda kai idan ba za ka iya rigimar ba, za ka je ka tattaro 'yan ɗariƙu ne don ku zo ku yi wa kwamanda haushi. To kwamanda ya tara watan dutse, ba na jin tsoron jifa. Shi bari in ba shi bayani kaɗan, ko kuma in ba shi assignment, ya je ya tambayi malamansa. Shin a cikin malamai wane ne ya ci amanar musulunci? Wannan ya zo masallaci ne fa, mutanen nan, mutumin nan shekara da shekaru ina neman masallacin nan tun lokacin Abacha. Aka ba shi waje aka yi masallacin nan. Daga ƙarshe masallacin nan sai aka samu rigima. Allah ji kan Malam Jafar Mahmud Adam, bijimin malamai, malami na. Sai ya ce to a maza a haɗa wannan masallaci da wannan ƙungiya ta Izala, tun da magana ce lokacin mai martaba Sarkin Kano Alhaji Ado Bayero. Ka fahimta? Shikenan sai aka haɗa masallacin. Shi kuma da yake shine shugaban wannan ƙungiya, shikenan sai ya samu bangon da an ce idan bango ya tsage ƙadangare yake samun mafaka. Shikenan wata larura ta kama yi, sai ya ce ina so a ranta masa kuɗi. Kusan kuɗin ina jin ya kai wajen 800 ne ko miliyan 1. Aka ranta masa. Su ko mutanen nan sai hidimar masallaci ta to, sai suka ce to a cikin kuɗin nan ya rage musu. Shikenan sai ya ce ina takardar da suka yi a girma ta cewa sun ba shi rancen kuɗi? Sai suka ɗauko saboda girmama shi, sai suka ba shi. Daga ƙarshe sai ice suka sake tambaya, sai ice ai ba sa bin sa bashi, domin da suna bin sa bashi wannan takardar za ta zo hannunsa? Malami ne fa. Sannan bai kuru ba sai ya kai ƙara, ice ba sa bin sa ko kwabo. Akwai tsoron Allah a nan? Akwai karantarwar Alkur'ani mai girma? Akwai karantarwar ma'aiki a nan? Daga ƙarshe suka yi appeal, suka je wata kotu, suka ce sai ka biya kuɗin, kuma sai da i biya kuɗin. Akwai cin amana da ta huce wannan? To bari an sake bashi wani assignment. A cikin matasa su yara malamai, akwai yaron da yake tare da su yake, kusan suka haɗa kamfani tare da wani ɗan canji, suka kama gida a Saudi Arabia akan idan baƙi sun zo za su ringa ba su haya. Yaron nan daga ƙarshe sai ice babu komai, shi wannan mutum ma bashi yake bin sa ɗan canjin nan. Haka ya kai shi kotu a Saudi Arabia wajen shekara 2 ana shari'a. Kaga duk mutumin da isan Allah da manzansa ba zai ci haƙƙin wani ba. Sannan kuma wasu daga cikin su ga su da ƙarya. Bari an sake bashi assignment. Akwai wasu malamai da aka shirya da wasu malamai za a tafi Abuja. Daga ƙarshe sai suka yanke hukuncin kai Abuja nan ta kamata mu tafi mu biyu. Ɗaya sai ya ce zai je wa'azi Kaduna, ɗaya sai ya ce zai je wa'azi Suleja. Daga ƙarshe muka gamu da su, sai suka ce dan Allah kaga su wani su wani, mun ce musu ga inda muka je, ga inda muka je, amma yanzu mun zo a Chelsea Hotel suka sauka. Wannan ina bashi assignment ne kaɗan. Kaga anan ƙarya da yaudara ta shigo, kuma malamai ne. Mai dalilin da suke haka? Sannan bayan haka in sake bashi wani assignment kaɗan. Waɗannan malaman da nake faɗawa na fi shi sanin su, domin Inna suke zuwa, shi tsahin wannan ɗalibin bai kai wajen ba, bai isa ije wajen ba. Amma Allah da iko yake, tsahin kwamanda ya kai wajen, ko wajen gagaruman masu kuɗi da suke zuwa wajen su, za su same ni a wajen. Sannan idan wajen 'yan siyasa ne, to dama ni ɗan siyasa ne, kuma ka san fallasa irin ta ɗan siyasa, duk abin da suka gina, idan mu 'yan siyasa muka zo muka zauna, sai ka ji a ba su malam wani ai sun zo kaza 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 kaza. Ba dan wai jama'a suke zuwa ba, dan kansu suke zuwa. Bari an sake bashi assignment. Akwai wani dan wani malami da idan ya rasa jirgi, private jet yake ɗauka. Babansa bai da sana'a, bai da aikin yi, illa ici da gumin addini. Yau gashi Kiristoci, saboda sun fi mu zama serious akan gina addininsu, yau private jet guda uku suke da shi. Suna da private jet wanda shugabansu yake hawa, suna da guda biyu na haya. Tambayar da nake wa wannan matashi, in nuna min luxurious bus guda ɗaya wacce wata ƙungiya ta addinin Musulunci take ina zuwa ta mallaka.
To, lokacin Ya ƙare.
To don haka ina so in gaya masa, tsahina ya kai inda waɗannan malaman suke zuwa, shekaruna ya kai inda wannan malaman suke zuwa.
Menene saƙonka?
Amma daga ƙarshe, ka daina yin ƙaharu. Yanzu idan ka duba bidiyo ɗina, ban taɓa cewa ƙungiya kaza, ƙungiya kaza, ƙungiya kaza ba, amma duk sai da ya lissafo ƙungiyoyin nan, ya ce ɗariƙar Ƙadiriya, ɗariƙar Tijjaniya, ɗariƙar Izala, ɗariƙar Ahalus Sunna, wai duk na faɗa. Kaga nan kai mini ƙarya.
Eh, wataƙila ganin sun tattara kowa da kowa ne a cikin ƙunshi da kake ƙalubalanta.
A'a, ba magana kowa da kowa ba. Shi tsayinsa bai kai ba, ƙyale mu da muke ƙalubalantaka. Kuma na miƙa masa goron gayyata. Ni na tara duwatsu na jifa, don haka idan ya ga zai iya, to zan ci gaba da tonon sililin malamansa.
Yi sallama kurum.
Daga ƙarshe ina fatan alheri.
Masu sauraro, yadda ta kaya.